An tabbatar da kwashe dakarun sojojin ƙasar Amerika daga cikin ƙasar ta Nijar tare da samun wata kyakkyawar a sulhu da kuma maslaha da aka yi a tsakanin ƙasar Amerikan da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar, wanda a yau ɗin nan suka kwashe dakarun sojojinsu kamar yadda Nijar ɗin ta buƙata. Sai dai kuma baya nuna cewa hakan ya biyo bayan yanayin yadda za su riƙa samun saɓani ɓangaren ƙasar sun guda biyu, wato dai Nijar da kuma ƙasar Amerika. So kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, masu sauraron mu ne da kullum ku fara biyo mu da subscribe, haɗe danna mana ƙararrawar sanarwa. AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kamo ku labaran. A yau ɗin nan ne dai ƙasar Amerika ta kwashe dakarun sojojinta da suke ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda ya kasance ita Nijar ɗin da kanta ta buƙaci haka. Ba wai ga iya sojojin ƙasar Amerika ta buƙaci a kwashe ba, har da sojoji irin waɗanda suke na Jamus da kuma Faransa. Dama ta na Faransa ta riga ta kwashe sojojinta tare da sojoji duk waɗanda suke taimaka mata, ta nuna ba ta buƙatar su a cikin ƙasar tata, za ta iya magance dukkanin wata matsala da ta shafi tsaron ƙasar. Sai dai kuma mun samu rahotanni daga bakin masu kawo mana rahoto sun tabbatar mana da cewa ƙasar Amerikan ta yi yarjejeniya da ƙasar Nijar akan cewa za a ci gaba da tafi da harkar diflomasiyya, wanda ba za wai a dakata da cinikayya tsakanin juna ba, ba kuma za a dakata da waɗansu hulɗoɗi na arziki ba. Sai dai fa maganar tsaro har yanzu ba mu samu tabbaci akan cewa za a yi yarjejeniyar taimakekeniya idan lokacin buƙatar hakan ya taso na tangal-tangal ko kuma shiga sahun yaƙi da 'yan ta'adda ko da wata ƙasa, wanda za a iya kawo wa Nijar ɗin ɗauki ko ita Nijar ta kai wa Amerika. Ba mu samu tabbaci ba akan wannan lamari, amma dai a daidai wannan lokaci an buƙaci a kwashe sojojin ƙasar a Amerikan kuma an kwashe a yanzu haka, wanda ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta san me take a cewar 'yan ƙasan, wanda sun ce hakan shine taimakon ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma zai nuna cewa ƙasar Nijar ɗin ta san kanta kuma ta san me take yi a dangane da kawo mata cikas ko kuma koma baya akan ci gabanta na yau da kullum. Da babu shakka hakan ya faranta al'ummar ƙasar Nijar ƙwarai da gaske, wanda waɗansu daga ciki har suke cewa dama ai komai nisan jifa kwana a tashi ƙasa zai dawo. Ƙasar Nijar ta dawo ƙasa wacce za ta iya dogaro da kanta a kowane ɓangare. Walle babu shakka mulkin gwamnatin soji na General Abdulrahman Tchiani ba a yi ba kuma ba za a yi kamar sa ba, sai dai kuma Allah shine masanin gaibu, wato dai shine masanin gaba. Wataƙila a yi wanda ya fi General Tchiani ɗin. Kawai dai masu sauraron mu ne da kullum a nan muke so mu ci da ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. MDTV Hausa wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.